Mai girma kuma yana daga cikin karamomin Maulan Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu anhu bayyanar karamarsa a sararin sama, ma'ana a cikin jirgin sama. A lokacin da Turawan Faransa suka shirya makirki domin su kashe Shehu ta hanyar jirgin sama, sai suka shirya jirgi wanda ba a wadataccen mai a cikinsa, da nufin idan jirgi ya tashi sai ya faɗo da Shehu. Sai Maulan Sheikh Ibrahim ya gwada musu kaɗan daga cikin karamominsa, kamar yadda Sheikh Siddiq yake cewa: قد ظهرت بركاته في الطائرة لما رأوا أن السقوط بادرة، قال له سواقه: يا شيخنا، لقد فنى بدون شك غازنا. وقال: لا بأس، وقد آتيتكم غازا كثيرا، خففوا من روعكم. ونظروا سكريته قد امتلأ، وأسلموا وقتئذ لمن علا. Ma'ana, abun nufi da wannan baitocin shi da yake hakika albarkan Maulan Sheikh Ibrahim ta bayyana a cikin jirgin sama. Yayin da suka gani jirgi ya kusa fadowa, sai direban jirgin ya ce wa shaiku: "Ya shehin mu, hakika man jirgin mu ya kare, kuma hakika fadowa za mu yi mu duka mu halaka." Sai Maulan Mushakil Islam wa Sa'adatul Anam wa Barkatul Layal Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi murmushi da fararen hakoransa, ya ce: "Hakika na ba ku mai mai tarin yawa, kan ku je ku duba tankin jirgin ku ko."
Yes!
Sheikh